Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan lokaci da muke shirye-shiryen bankwana da watan Ramadan, ya kamata mu tunatar da kanmu game da wannan wata mai albarka da Allah ya mana arzikin haɗuwa da shi a wannan lokaci, wanda wasu da dama sun so a ce sun shigo wannan wata mai albarka, Allah bai ga damar tsara musu haka ba. Mu Allah ya azurta muka samu kanmu cikin waɗanda suka azumci wannan wata mai albarka har zuwa wannan lokaci. Da haka a wannan lokaci muna shirye-shiryen bankwana da wannan wata. Babban abin da ya kamata a ce mu yi shine irin abin da magabata suke yi. Magabata sukan yi kuka, sukan shiga cikin halin damuwa lokacin da suke bankwana da wannan wata, saboda wata ne tamkar da miliyoyi ma ba maganar dubu ba, wanda Allah ya azurta mu da shi. Dare ɗaya Allah ya bayyana ya fi watanni 1000. To ina ga watan gaba ɗaya wanda muka azumta muka samu damar gabatar da ibadoji. Wannan ɗan lokaci da ya rage mana wanda ba mai yawa ba, mu yi ƙoƙari mu ƙarƙare shi da alkhairi, ya zama khitamuhu misk, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Sannan baya ga wannan, mu sani muna fuskantar kwanaki na ainihin wato idi, wanda ya kamata mu tashi tsaye tsayin daka mu ga cewa mun yi su cikin nasara, mun yi su cikin ibada. Abubuwan da ake na alfasha da abubuwan da ake aikatawa marasa kyawu ya kamata mu nisance su, mu yi abin da muke iyawa don Allah ya yarda da mu. Yan uwa musulmi, daga cikin abubuwa masu muhimmanci a daidai wannan ɗan tsakanin shine kan mu yadda ko da wasa mu bata ayyukanmu. Allah yakan ce wala tubtilu a'malakum. Mun yi ayyuka masu yawa a cikin wannan wata, muna ta fatan Allah ya karɓa mana. To kada mu zo mu bi bayan su da munanan ayyuka da alfasha da saba ma Allah da laifuffuka waɗanda za su sa baya ta rushe, kuma gaba ba mu da tabbacin fuskanta ko ribatar wani watan a shekaru masu zuwa wanda ba mu da tabbas game da rayuwarmu. Ana iya cewa yau ko gobe ni Allah ya karɓi rayuwata, ko kai ko ke ko su. To kun ga kenan kamata yi ban kwanar da muka yi da wata ta zama ta gaske, fuskantar da za mu yi kwanakin da za su biyo bayan watan su zama na gaske. Don haka mu yi ƙoƙari mu ɗauki dukkan matakai, mu yi abin da muke iyawa. Abu na ƙarshe da ya kamata in tunatar da kaina, Najeriya mun yi zaɓuɓɓuka, mun roƙi Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari masu adalci, kuma Allah ya ba mu waɗanda ya ba mu. To ‘yan uwa, mu aje duk wata siyasa, mu aje komai, mu roƙi Allah gaban mu tafi baya kyau. Mu roƙi Allah shugabannin nan ya sa musu albarka. Mu roƙi Allah shugabannin nan ya kama hannunsu zuwa ga daidai. Kan mu roƙan musu Allah ya haukata su ko ya ruɗa su ko ya mai da su dolaye ko wawaye ko su ci gaba da zama a matsayinsu na azzalumai. Mu ne za mu fi ɗanɗana kuɗanmu, kuma mu za mu fi shiga cikin halin tasko a kansu. Don haka mu yi abin da muke iyawa, mu roƙi Allah rayuwarmu gaba ɗaya Allah ya sa mata albarka. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dacewa duniya da lahira, ya rufa mana asiri duniya da lahira. In mun gama wannan rayuwa, Allah ka ba mu kyauta ta jannatul firdausi fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Sai wani lokaci insha Allah ta'ala.